محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, muna fara wannan shirin da ya maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد نبينا بنور وادينا.
To har yau dai cikin bayanin da malam yake mana a game da hukunce-hukuncen aure a musulunci, kuma musamman ɓangaren da malam ya mana bayanin waɗansu mataye nau'o'insu guda 24 da bai halatta mutum ya aura ba. Mun ji bakwai na nasaba da malam ya lissafa mana, da kuma guda bakwai su ma na surukuta, da bakwai na shan nono. Wannan shi kama ga adadin mata 21 da malam ya mana bayani cewa bai halatta mutum ya aure su ba. A wannan shirin kuma insha Allah malam zai ƙara samun ragowar mataye guda uku. Akram kallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Mun yi bayanin waɗannan mata guda 21 waɗanda suka haramta mutum ya aure su. Ko da an ɗaura aure daga baya aka gano cewa an yi ɗaya daga cikin waɗannan a halayen da muka faɗa, to wajibi ne a raba wannan aure, ba za a ci gaba da yinsa a matsayin aure ba. Bakwai na nasaba, bakwai na surukuta. Su na surukutan bakwai mun faɗi huɗu, mutum ba zai auri matar babansa ba, ko ya sake ta ko ya rasu. Haka ɗa ba zai auri matar ɗansa ba, ko ya sake ta ko ya rasu. Sannan mutum ba zai auri babar matarsa ba. Idan mutum ya riga ya auri mace, to babar matarsa ta haramta a gare shi har abada. Haka idan ya fara auren uwar, idan sun rabu da uwar ba tare da ya tare da ita ba, zai iya auren ‘yarta. Amma in ya riga ya tare da uwar, to ‘yar wannan matar, wato wannan agolan, ta haramta ga wannan mutumin ya je ya auro agolanta har abada. To waɗannan su ne su huɗu. Sannan muka faɗi guda uku waɗanda su haɗa su ne ba a yi a lokacin aure. Su ne mutum ba zai auri mace ya auri ƙanwata ko yarta, wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ya haɗa su a lokaci guda ba. Amma in ya rabu da ɗaya ko ta rasu, zai iya auro ɗayar. Haka mutum ba zai auri mace ya auri ƙanwa ko yar babanta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babanta ba, ya haɗa su a matsayin matan aure guda biyu. Sai dai idan ya saki ɗaya ko ta rasu, zai iya auren ɗayar. Hakanan ko ba zai auri mace ya haɗa da ƙanwar babarta ko yar babarta da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da babarta a matsayin kuma ya haɗa ta da ‘yar waccan mata su zamo kishiyoyin juna ba. Muka ce waɗannan guda ukun haɗa su ne ba a yi, kaga su ko ne za a iya auren su daban-daban, amma a haɗa su a ce lokaci guda ana zaman aure da su, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa. Da can ana yi, da musulunci ya zo ya hana. Kuma hikimar haka shine zumunta za ta rabu, rigingimu za su yawa a cikin dangi idan an samu irin wannan auren. Da haka musulunci ko baya son fitina da rigima da tashin hankali da daru a tsakanin al'umma. To waɗannan su ne guda 21 da muka yi bayani baya halatta mutum ya yi aure a wannan yanayin. To sannan akwai matar da ita kuma mata aure ce, da haka mutum baya halatta ya auri mata aure. Ta yi wa nan wani mamaki, to ya za a auri mata aure? Ƙwarai kuwa, ana samu mutum bai yi bincike ya ga me ya raba matar da mijin ba, sai ya zo ya aure ta. Sai daga baya sai ta bayyana cewa wannan mata da ya aura mata aure ce. Wataƙila ɓoye masa tai. Wataƙila kuma aurenta na baya bai mutu ba, jahilci yasa aka ɗauka ya mutu. Sai an ɗaura aure da mutum yana zaune da amaryarsa, shikenan sai wani ya zo malami a tambaye shi ya fatawa cewa hanyar da aka bi aka kashe wancan auren na baya ba hanya ce da musulunci ya amince da ita ba. Don haka kenan har yanzu halattacciyar mata ce ga mijinta na baya. Wannan yasa duk mutumin da zai auri bazawara to ya bincika hanyar da suka rabu da mijinta.
Da kuma yadda take yin idda, domin ya tabbatar rabuwar ta shari'a ce, wato shari'a ta yadda wannan auren ya mutu, sannan kuma ya tabbatar ta yi idda, domin wata mata ita ma kanta bata san hukuncin idda ba. Wata ta ɗauka ko da tana jini in ta yi wata 3 ya ƙare, ta ko wacce sai wata uku ukun take yin jini, kaga irin wannan sai ta yi wata 9. To me yiwuwa in ta yi wata 3 ta gaya maka ta gama idda, alhalin jini ɗaya ne ya zo a wata 3, akwai ragowar biyu. Sai ka aure ta kuma daga baya sai ta bayyana cewa bata gama fita daga auren wancan na baya ba, balle kai ta halatta ka aure ta. Da haka malamai suka ce mace ta 22 kenan shine mata aure ko wacce take yin idda ta wani mijin. So da haka sannan wajen idda, idan aka ce ga mijin auren ya tabbata cewa ya rabu, to kuma sai ka tabbatar ta yi idda yadda shari'a ta ce. Mun ce mata dangane ga idda sun kasu kashi huɗu, wanda duk za mu ji bayaninsu a gaba. Akwai mai yin idda da jina ne uku, su ne Allah Ta'ala ya ce wacce aka sake ta za ta jira har sai ta yi jini uku. Sannan akwai wacce take yin idda da haihuwa, mai ciki ce, kaga sai ta haihu. Sannan akwai kuma wacce take ba ta yi jinin kwata-kwata ko jinin ya ɗauke, za ta yi ta kuma wata 3. To kaga waɗannan matan dole su san akwai kuma wacce ba ta idda kwata-kwata, kamar wacce an riga an aure ta sai ya zama mijin wato ya sake ta bata tare ba. Kaga wannan babu ma idda kawai, yanzu ma in akwai mai santa sabo nan take sai a ɗaura aure. To wannan idda ɗin dole mutum ya bincika matar da zai aura cewa ta gama idda kuma a wani layi take a cikin dangogin matan nan da muka lissafa, domin kada a yi aure a cikin idda. Kuma an taɓa yin hakan, wani aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, bata ga na uku ba sai aka yi aure. Kaga bata gama idda ba tunda uku Allah ya ce, ita kuma ta yi biyu. Aka ɗaura aure sai bayan an haifi ‘ya'ya, daga baya aka gano cewa wannan mata da aka zo ana wa'azi ta ji an ce sai an yi jini uku, na ukun sai ya zo, in ta yi ɗaya ta yi biyu bata gama ba, amma in na ukun ya zo ko bai ɗauke ba idan ta yi aure shi kenan. To amma na ukun bai zo ba aka ɗaura auren, a gidan mijin na ukun ya zo. Saboda haka kaga an ɗaura aure kafin a gama idda. Auren kaga bai yi ba kwata-kwata. Saboda haka gashi kuma an yi shekaru, kuma gashi daga baya an gano babu aure. To irin wannan ake gudu, a zo a yi abu kuma daga baya a zo a ga babu shi kwata-kwata. To shi yasa aka ce dole ne ka bincika ka ga nau'in irin yadda mace take idda kafin ka aure ta. Haka matar da ta zo ta ce ta musulunta, tana da miji a baya. To in ta musulunta ba za a ci gaba da mu'amala ita sai ta yi istibra'i, ita kuma sai ta yi jini ɗaya. Wannan jini ɗaya da za ta yi shi zai nuna cewa ta fita daga wancan aure, ko irin wanda ake ribatowa da a wajen yaƙi. To su ma haka ne, in suka yi jini ɗaya istibra'i shikenan, wato amma ba za a, ko an yi yaƙi an kamo ta, ba za a ci gaba da mu'amala da ita ba har sai an samu wannan abin tukuna ya tabbata cewa ta yi jini ɗaya, wato ta gama istibra'in wancan, ta sallame shi. In ko tana da ciki to har sai ta haihu tukunna. Haihuwarta shi zai nuna ta yi istibra'i daga wancan auren wanda dama musulunci ya riga ya kashe shi tunda ita ta musulunta.
Ita mace in ba musulma ba ce, in ta musulunta kuma wanda take aure dama shi ma ba musulmi ba ne, shikenan take auren ya mutu?
Aure ya mutu nan take. Masaɓanin a ce shine ya musulunta. In shine ya musulunta za a iya ba da lokaci mai tsawo ma a ga cewa ko za ta musulunta. Haka ita ma ta musulunta za a iya ɗaukar lokaci mai tsawo in an ga cewa akwai raja'in zai musulunta. Amma in babu raja'i, da ta musulunta shikenan aure ya katse tsakaninsu, tana yin jini ɗaya shikenan za ta iya yin aure. Haka nan kuma in ribato ta aka yi a matsayin fursunan yaƙi, ita ma in ta yi jini ɗaya shikenan wancan auren ya riga ya ƙare. To haka nan matar da aka yi mata saki uku, baya halatta wani ya aure ta da niyyar zai halatta ta ga mijinta, ko an yi wannan auren bai yi ba. Da akwai waɗanda suke yin wannan. Sai mutum ya je ya saki matarsa saki uku, kuma sai abin ya dame shi. Kuma dama duk abin da mutum ya yi shi babu lissafi dole ya dame shi. Mata suna nan da yawa waɗanda suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi, mazansu sun musu saki uku, kuma sun zo suna jin takaici na dalilin da yasa suka rabu da su. To irin wannan ana samun ita matar ko shi mijin sai a haɗa baki da wani cewa je ka ka aure ta. Ko nan wani ya yi min waya daga wata jiha yana tambaya akan wannan, cewa ya saki matarsa amma yanzu kuma Wato ya shiga damuwa, kullum kuka yake, ita ma matar kuka take yi. To shine sai ya samu wani abokinsa ya ce masa ya taimaka masa, zai ba shi kuɗi ya je nemi aurenta. Idan an ɗaura aure sati ɗaya ta tare a gidansa suka samu saduwa, ya sako ta, shi kuma zai mai da ita. Har da abin da zai biya shi. Na ce to ai bai yi ba. Shi na san in yayi shi da wannan niyyar bai yi ba. Kai ma naka kuma da za ka yi a bayansa bai yi ba, kaga duka biyun babu wanda ya yi. Saboda haka tunda dai har ka keta shari'a, ka yi abin da ba a saka ba, sai kai haƙuri sai ta samu wani mijin da kanta. Haka nan kuma ita matar, ita ma ba za ta kirawo wani ta ce zo ka aure ni zuwa lokaci kaza ka sake ni ba. Ita ma in ta yi haka auren bai yi ba, domin dai abin da ake gudu duk an samu auren yinsa da mutuwarsa duk an sa masa lokaci kuma an sa masa sharaɗin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Amma in wani ne kawai shi tausayi ya kama shi, ya ga cewa a ransa ya sa wannan abin, bai gaya wa mijin bai gaya matar ba. Kawai zo ya aure ta, amma a ransa ko a zuciyarsa niyyarsa ya wato sake ta, ya taimake ta ko ya taimaki mijin, ko saboda ya hango ‘ya'ya waye ya zo ya yi, amma fa bai gaya wa matar ba, bai gaya mijin ba. Mijin ko bai sani ba, matar ba ta sani ba. Shi ne a ransa ya wannan ƙudirewar. To ya ake kira annikahu bi niyyati talaqi, wanda wasu malamai suna ga yayi, wasu na ga bai yi ba, a ƙauli rajihi yayi. Sannan akwai kuma ita matar ta ƙudire a ranta cewa bari in je in aure, amma mijin da zan aura dama ba wani miji na a zo a gani zan samu ba. Haka dai haka dai gara gara haka. Kawai in je in same shi in lallaɓa shi ya aure ni, da saduwa ta faru tsakaninmu shikenan sai in bijire masa. In na bijire masa na ɓata masa rai, to shikenan zai sake ni. In ya sake ni sai in zo in idda in koma gidan mijina. To ita ta sa wannan a ranta. Bata dai kyauta wancan ba tun da shi bai san da wannan niyyar ba. Amma in ta yi haka auren wannan ɗin yayi, sakin da ya mata ma yayi, sannan kuma ta gama idda ta zo ta koma gidan mijinta yayi. Kaga kenan abubuwan ta fuska guda huɗu ne. A cikin fuska guda huɗun nan biyu ya haramta, biyu ya halatta. Ya zama huɗu kenan ko? Wanda ya haramta, mijin ya sa wani ya je ya aure ta don ya dawo da ita. Ko ita matar ta umarci wani ya aure ta don ya sake ta ta koma, wannan biyun bai halatta ba. Wanda ya halatta guda biyu, ita matar ta ƙudire a ranta cewa za ta yi aure ne na kisan wuta don ta koma gidan mijinta. Amma shi wanda aka yi auren bai san da wannan ba. Saboda haka in aka yi aka rabu, dama ka san ba za ta saki jiki da mutum ba. Wani kwalliya, wani tsafta, wani abinci mai daɗi, tunda so ake a ɓata masa rai ya ce ya yi saki, kaga ba za a yi masa abin da ya kamata ba. To in ta wannan a ranta, kamar da wata mata ta zo, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kina so ki koma gidan tsohon mijinki, saboda haka ki mayarwa da wannan wato abin da ki karɓa a hannunsa na gonarsa. Kaga Manzo Allah ya ɗago ta cewa akwai soyayya tsohon mijinta a ranta kuma nan take so ta koma. Amma bai hana ta ba tunda ba za ta iya zama da wannan mutum daga abin da ta sa a ranta. To wannan shine. Sannan kuma fuskar wani ya hango matsalar ga ‘ya'ya ga an rabu ana cikin damuwa waye ya zo ya auren shi a ransa ya zo da wannan niyyar. Wannan mun ce wasu malamai sun halatta haka, shi ake kira annikahu bi niyyati talaq. Kaga shi a niyyarsa sakin yake. Bai furta mata ba, bai gaya wa mijin, bai gaya wa matar ba, amma shi ya zo da wannan niyyar. Cewa in na aure ta ba zan daɗe da ita ba, zan sake ta domin ta samu damar da za ta iya koma gidan mijinta, wanda wasu malamai mun ce sun halatta sun haramta haka, amma waɗanda suka halatta kamar hujjojinsu ya fi ƙarfi.
Akramakallah, kamar shi wancan na farkon can wanda ya haɗa kai da wani don ya aure ta ɗin ya sako masa. Idan aka samu bambancin niyya, shi wanda ya aura ɗin dama bai yi da niyyar ya sako masa ba, kuma da ya aura ɗin sai ya ƙi sakowa ɗin, auren nasa ya yi ko kuwa?
In dai shi ya yi da niyyar ba zai sakin ba, to aurensa ya yi. Kuma ba dole ne ya saki ba, tunda dama ba za a ce ka saki matarka bayan ka aure ta ba. Sharaɗi ne da babu shi a musulunci cewa mutum ya saki matarsa. Amma idan dama shi ma ya yi niyyar sakin, a haka aka yi auren, sai kuma da aka yi auren kuma sai ga bai kamata ya saki ba, to wannan auren bai yi ba. Amma in dama shi a zuciyarsa ya ƙudura cewa shi bai ne mai mata auren mutu'a ba, wato bai aure ta da niyyar sake ta ba, bai sa ajali a ransa ba. Kawai dai da aka yi auren kuma sai ya ƙi sakin, kamar yadda suka yi alkawari da wancan mijin. To shi aurensa ya yi, kuma ba wanda zai zo zai ce sai ya sake ta tunda ba sharaɗi ne na musulunci ba. To sannan ta 23 ita ce wacce take mushrika. In an ce mushrika a nan ana nufin wacce take addinin gargajiya, masu bauta rana da wuta da taurari da sauransu. To wannan ita ma ba za a aure ta ba, saboda Alkur'ani ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
Allah ce kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Baiwa mumina ta fi alheri daga mushrika ko da ku ta ƙayatar da ku ita mushrikar.
Na'am.
Saboda haka ba ma gujiya mai addinin gargajiya ba za a aure ta ba. Saɓanin a ce ahlul kitabu ne, wanda akwai maganganu za mu zo kan auren ahlul kitabi da hujjojin da malamai suka bayar na cewa ana iya auren wato ahlul kitabi da kuma hujjojin da za mu kawo game da haka.
Na'am.
To ta 24 ita ce matar da take karuwa ko mazinaciya. Ita ba za a aure ta ba sai da sharaɗi guda biyu. Idan sharaɗi guda biyu ya tabbata, mutum yana iya aurenta. Amma in ba a samu sharaɗin ba a lokacin, aurenta haramun ne.
Na'am.
Sai ta tuba kuma ta yi istibra'i. Tubanta shi zai nuna cewa ko ta shigo gidanka ba za ta ci gaba da kuma mu'amala da wasu maza ba. Ka san in ba ɗan akuya ba mara kishi, ai mutum ba zai auro mace kuma ya san tana karuwanci ba. Kaga in ya aure ta ya zama shi ma ɗaya ne daga cikin masu neman ta.
Na'am.
Amma za ta iya fita da je ta karuwanci ta dawo, kuma ma wataƙila ta kawo ma mutane gidansa a zo a karuwancin, ai kaga a nan ba aure ma, lalatacce ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun wa hurrima zalika 'ala almu'minina. Mai zina, wato mazinaci, baya aure face mazinaciya ko mushrika, haka kuma mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci ko mushriki. An haramta wannan akan muminai. Wanda malamai sun kafa cewa akwai wata mata wacce take karuwa ce, sai ta ce tana son wani sahabi, kyakkyawar gaske ce. So da haka shine ya ce sai ya je ya gaya wa annabi. Da ya zo ya gaya wa annabi, shine Allah ya saukar da wannan aya, aka ce kada ya aure ta. Ma'ana sai ta tuba tukunna ta yi istibra'i. Amma in ta tuba, kowane irin laifi mutum yake tsakaninsa da Allah ya tuba, to kaga ai tuba da ba dan tuban ba ai da ba kowa a duniya. Tuban da rahama Allah ce ta jawo. Allah ya ce da ina kama kowa da laifinsa da yanzu ba kowa a doron ƙasa. Saboda haka kaga ashe kenan in ta tuba ta gyara halinta ta daina, to ba laifi mutum ya aure ta, amma sai kuma an yi istibra'i. Yanzu mukan ƙara ma da scanning domin a tabbatar an yi screening ɗin lafiyarta, an tabbatar cewa bata ɗauko wata cuta wacce za ta iya kuma, wanda tunda ta zama kamar wato banɗakin kan hanya, kamar public toilet ne. Kowa ya zo ya sadu da ita, da haka a ciki dawa akwai wanda bai da lafiya, watakila ya zo ya sa mata wani ciwo ko ta ɗauko wani ciwo. To kaga idan wannan ciwon yana jikinta, wani ya zo ya aure ta kuma shi da niyyar aure, wanda ita kuma ta ɗauko shi ne ta hanyar laifi, shi kuma yanzu ya zo zai zauna da ita da niyyar sunna, to kaga kenan dole a bincika a tabbatar ba ta ɗauko ta cuta ba. In ta ɗauko ta cuta sai an fara warkar da ita tukunna, sannan za a yi magana aure. To ragowar da malamai suke kawowa kamar ana cikin aikin haji, kaga wannan matsala ce ta lokaci. Mutumin da yake cikin aikin haji kaga ba zai aure ba. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa mai harama ba zai aure ba, zai aurar ba, ko ba za zai nemi auren a wannan lokacin ba. Saboda haka wannan shi matsala ce ta lokaci. Shi yasa malamai suka sa shi a ciki suke ƙara shi na 25, amma shi abin da ya sa ba a karɓe shi kai tsaye ba saboda matsala ce ta lokaci kawai.
In ya wuce shi
In ya wuce shi kenan kowace mace mutum zai iya aura wacce ta halatta din.
Kuma ko da gida ne haka ba za a ɗaura masa ba?
A ba za a ɗaura, ai sa aka ce ba zai nema ba ko ba za a nema a gurinsa ba. Sannan ba zai ma nemi auren ba. Kaga kenan wani ba zai zo kuma ya nema mutum aure kuma ya ɗaura masa, ai dole sai an nemi izinin sa kafin a yi waɗannan abubuwan. Kuma da ya ba da izini kaga ya yadda kenan. Sannan wasu kan ƙara da kamar auro ta biyar. Mutum yana da mata huɗu, kaga ai haramun ne ya auri ta biyar. Shi ma kaga wannan matsala ce ta lokaci. Idan ya rabu da ɗaya ai yana iya auro wata. Yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya. Idan bata gama idda ba daidai wannan lokacin haramun ne ya aure. Kaga ita ma matsala ce ta lokaci. Cewa idan ta ƙare idda to ta ba shi dama, yanzu ba matarsa ba ce, yanzu matansa uku ne. Amma idan ta huɗu tana idda ya auro wata, to yanzu ya sa haɗa mata biyar. Zaka wannan ɗin ba ta yi ba. To wannan a taƙaice. Wasu kan ƙara da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya hana aure su, sai dai wannan ya riga ya wuce. Shi yasa aka ce wani abu ne Allah ya hana na saɓo amma ba taɓa yin saɓon ba. Saɓon da Allah ya hana ba wanda ya taɓa yin sa. Shine wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kada ku auri matan Annabi har abada. Kaga Allah ya hana auren su ko ba wanda ya aure su din. Saboda haka shine aka ce sabo ɗaya da Allah ya hana Alƙur'ani ba wanda ya yi shi. Shine wannan. Saboda haka kaga kenan waɗannan su ne mata 24 Da waɗannan ƙarin guda uku in ka haɗa su ma sun zama 27 kenan, waɗanda in mutum zai aure sai ya bincika ya tabbatar matar da zai aura ba ta cikin waɗannan. Duk matar da ba ta ciki, abin da ya sa aka faɗi na haramcin, domin duk wanda ba ta cikin waɗannan halacci. Duk matar da za ka aura, ka auna ta da wannan sikeli ɗin, ka tabbatar ba ta cikin waɗannan matan, to auren ta halal ne. Sannan wasu kan yi la'akari da cewa to shekaru yana da tasiri a wajen aure ko ba shi da shi. Kamar tsoho ya auri yarinya, ko yarinya ta auri tsoho, wannan yana da tasiri? To shi ma ba matsala ba ne ka auri wacce ta girme ka, ko wacce ka girme ta, ko wacce shekarun ku ɗaya. Musulunci baya la'akari da wannan, kawai in kana son ta tana son ka shikenan. A ce kana da shekara 25, matarka ma tana da shekara 25, kuka yi aure shekarun ku ɗaya. Ko ita ta ɗan girme ka da 5 ko 10, ita tana da 35, kai kana 25, ba matsala. Ko kai ka girme ta da 10. To abin da ya sa malamai halal ne mutumin da yake da shekaru ya auri yarinya ƙarama, amma akwai matsala kuma guda biyu. Matsala ta farko shine ƙarfinsa zai ƙare nata ya kawo. Saboda haka mafi yawa waɗanda suka irin wannan auren ba sa iya biya wa matan buƙatarsu. Saboda su ƙarfinsu ya ƙare, su kuma na lokacin da shi zai tsufa ya tafi wajen 70 da wani abu, wataƙila ita kuma ta kawo 30 da wani abu, ko ta taushi 40. Kaga lokacin take kan ganiyarta. To irin waɗannan idan ma ba a samu wato kulawa sosai ba, matan ba tsoron Allah ba ne, sai kaga sun shiga harkar zina. To kaga wannan shi ma sai an yi la'akari da shi dangane ga mutum dattijo ya auri mai ƙaramin shekaru. Sannan na biyu, akan samu bambanci na barinta da ‘ya'ya. Saboda ka san mafi yawa za ka ga maza suke fara rasuwa, ko su suka fi rasuwa saboda dalili guda huɗu. Dalili na farko, dama akwai bambancin shekaru tsakanin uwa da uba. Sai ka ga mafi yawa mutane iyayensu mata ake ban musu, mazan sun rasu. So dama ya girme ta aka yi auren. Kaga a ta shekaru shi ya fi kusa da mutuwa fiye da ita. So da haka za ka ga mata sun fi yawa a duniya waɗanda suka haihu fiye da mazan saboda bambancin wannan shekaru. Na biyu, wataƙila inda ‘ya'ya da yawa shekarunta bai nisa ba, ba kowa ne zai zo ya aure ta ba, gashi tana cikin ganiyarta, ga mijinta ya rasu, wataƙila kuma ‘ya'yan suna da yawa, ita ko bata wuce aure ba. Da wata sai ka ga bata wuce 25 ba amma ‘ya'yanta bakwai, ko bata wuce 30 ba ‘ya'yanta takwas. To gashi ta ɓangaren ‘ya'ya za a iya cewa ta tsufa, amma ta ɓangaren shekaru da sha'awa da buƙata bata wuce wannan ba. To kaga wannan shi ma abu ne na muhimmi da ya kamata a yi la'akari da shi. Abu na uku shine abin da ya shafi yanayin saƙo. Za ka ga idan mutum ya wa mace shekaru nisa da yawa, sai ka ga cewa ba kasafai yakan sakko daidai da ita ba, ko kuma ita ta hau sama da shi ba. Za ka ga tana masa kallon tsoro, kallon ma wataƙila sa'an babanta ne ko abokin babanta ne ko kuma sama ma yake da babanta. So da haka a firgice take mu'amala da shi. Shi kuma ba zai sakko ya zama yaro kamar ta ba, yana ga da furfura da waye, dan me zai sakko yana wasa da ƙaramar yarinya? Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su annabawa komai shekarun da suka yi lafiyarsu da ƙarfinsu yana nan. Sannan annabawa sukan sakko ne daidai da kowa. Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsere ya guje-guje da Nana Aisha saboda shekarunta kaɗan ne, sai ya sakko daidai da ita. Amma mu idan mutum ya auri matar da ya mata nisa a shekaru, baya sakkowa ya mata mu'amala irin na masu shekarunta. So da haka sai ta samu kanta a cikin takura da abin nan. Sannan matsala ta huɗu, in an samu ‘ya'yansa sun zamo wanda suka gabace ta kansu ɗaya ko shekarunsu ɗaya, to za ka ga ba ta samun girmamawa da mutuntawa daga manyan ‘ya'yansa. Da za su dinga ganin babansu ya auro wacce ma shekarunsu kusan ɗaya. To wannan su ne la'akari huɗu da duk wanda zai auri ƙaramar yarinya kuma shekarunsu sun yi nisa, duk da halal ne a shari'a, amma fa ya la'akari da waɗannan matsalolin guda huɗu.
Na'am, to Allah ya sa mu dace, amin.
Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة بنور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.